Yana murmushi, farin ciki farin cikin Salma, sai dai ta kasa bayyanawa, tana tsoron ummansu. Idi, sannunka da aiki. Ya sa hannu cikin aljihu, 500 ya ɗauko ya miƙa masa. Ya ƙara risinawa yana dariya bayan ya fita. Ya ce, ina son ka dinga nuna masa hakan lokaci zuwa lokaci har sai ya goge sosai. Alhaji Abubakar ya juya gun Salma, uwata, haka kike son ganin mutumin naki ko? Ta tura kai tsakankanin cinyoyinta tana dariya. Ya kalli Baharu, to Baharu, ga ɗan uwana yi maka, daga yau ya zama ɗan uwanka. Kai yaro, ya sunanka? Sunana Nura. Nice name. To Malam Nura, ina ne makarantar ku kuma a wani gari kake? Nura ya ce, da a makarantar Malam Adamu nake, a can unguwar Zage, Ƙofar Wambai, daidai 'yan alawa. Amma yanzu da ya rasu bana zuwa makarantar. To me yasa baka koma garinku ba? Alhaji Abubakar ya tambaya. Na koma shine mamana ta ce in dawo in nemi sana'a a birni. Ita ba ta da ƙarfin ciyar da ni. To duk anan muka kwana a yau, kuma za mu ci gaba. Saboda ba ta da abin yi, abba na kuma ya rasu. Ta ce in na koma in samu wata makarantar da zan dinga zuwa. Yanzu kuma duk makarantar da na je na zauna sai malamin ya kore ni. Ya ce na zo da babana. Duk jikinsu ya mutu da tausayinsa. Ita kanta Hajiya Aisha ta tausaya masa. Sai dai zuciyarta bata kwanta da abin da Alhaji ke shirin yi ba. In ta yi la'akari da yadda duniya ta zamo. Da ganin mutum lokaci ɗaya saboda wani dalilin da bai kai ya kawo ba, ka dawo da shi gabanka. Ko kaɗan wannan ba hujja ba ce. Ina laifin in tausayinsa yake ya ce ta dinga bashi abinci da sauran taimako, ba sai ya kai ga dawowa gidan ba. Ƙara tsuke fuska ta yi, Alhaji Abubakar ya ce, Nura, ka amince ka zamo ɗana? Yara na su zama ‘yan uwanka. Ya kalli Hajiya Aisha, wannan ta zamo ummarka. A hankali Nura ya kalle ta, shi kansa tsoron matar yake ji tun daga karɓar da ta yi masa. Ta faki idon Alhaji ta ɗan yi masa murmushi. A hankali ya ɗaga kai. To Nura, Allah ya taya mu riƙo. Yanzu in aiki ya yi min sauƙi, za mu je garinku. Ina ne ka ce? Zaria. To in mun je za mu nemi yardan mahaifiyarka. Zan saka ka a makarantar boko da ta Islamiyya. Sai dai kasancewarka ka soma girma, zan kai ka primary 5. In na so sai na samu mai yi maka lesson ya dinga yi maka a gida. Baharu, maza tashi ku je ciki. Kin bani mamaki, Aisha, ban yi zaton haka daga gare ki ba. Ban san kina da wannan ƙazamin halin ba. Shi faɗa na kowa ne. Ka haife shi ne baka san wanda zai more shi ba. Kin san ya zai zama? Kin san waye shi? Kin san ranar da zai miki wata ran? Ko kin san babu yadda Allah baya tsarawa? Yaron nan da kike son wulakantawa, sai ki amfane shi fiye da yaranki. In kin ce za ki nuna wa yaron tsangwama, kina tunanin zai manta ne? Har abada ba zai bar yi miki kallon muguwa ba, azzaluma ba. Don haka ina shawartar ki, ki yada makamanki, duk wani tsalle-tsallenki ba zai sa na fasa ɗaukar Nura ba. Zan ɗauke shi, zan ba shi kulawa irin wanda nake bawa su Baharu. Ko bayan raina ban yarda ki wulaƙanta shi ba, ko ki bambanta shi da yaranki ba. Don haka ina ƙara tunasar da ke, ki ji tsoron Allah, duk abin da kike yi masa tamkar yana ganin ki. Zai yiwu ba lallai ba ne mu rayu da yaranmu, za su iya mutuwa ko mu mu mutu mu bar su. Darajar riƙon da kika yi wa Nura zai iya sawa ba za su tagayyara ba. Kuma kar ki gan shi a wulaƙance, ki zaci ko iyayen shi ba sa son sa. Babu mamaki ma ki zaci ko iyayen shi ba sa son shi. Babu mamaki ma iyayensa suna yi mishi son da ke ba kya yi wa naki yaran. Kawai dai matsin rayuwa ne, babu yadda suka iya. Babu wanda zai so ya ga ɗansa a lalace. Don haka ina ƙara roƙonki, kada ki nuna ma yaron nan tsana. Baki san abin da Allah ke nufi da cillo shi cikin rayuwarmu ba. Ya zamo daga kujera ya dire kan gwiwowinsa ya riƙe hannayenta. Ki bani goyon baya mu riƙe Nura, ki zama masa uwa. Kin yi mana alƙawari? Ta zamo daga kujera ta biyo shi. Ka yi haƙuri Alhaji, insha Allahu zan kamanta. Ya yi murmushi ya miƙe tsaye ya kamo hannunta ya ɗago ta. Ya zaunar da ita, na san abin da kike tunani. Ta yi murmushi, daman Alhaji ina tsoron halin ɗan adam ne. Shi yasa na nuna damuwata. Amma tun da ka ce haka, shikenan. Ki daina sa komai a cikin ranki. Ki sa alkhairi a ranki. Kin ji? Ta kaɗa kai. Baharu yakan ɓata lokaci gun koyar da Nura abubuwa, musamman gun gyara hausarsa. In zai yi wanka da safe, sai ya umarci Nura da cewa shi ma ya yi wanka. Brush kuwa a kullum sai ya tirsasa masa sai ya yi sau uku.
Haka in Nura zai yi magana yakan yi shi gatsar ko ta ina, wanda wani lokacin har yakan kwafsa. Nan ma Baharu ya dage gun koya masa yadda zai iya sarrafa magana ba ya dinga yaɓo shi ta ko ina ba. Dartse da fasan Nura tuni suka zama labari. Haka ko kaɗan Baharu bai ƙosawa da bashi kayan sawansa. Shakuwa mai tsanani ya shiga tsakaninsu. Idan Baharu ya tafi makaranta, Allah Allah yake a taso ya dawo gida ya ga ɗan uwansa. Kamar yadda suke kiran juna, duk wannan abin Salma na tsakaninsu, inda suke ji da ita kamar ita kaɗai ce ya. Tsananin ƙaunar da Nura ya dinga nuna wa Salma ne ya sa Baharu ya ƙara ƙaunarsa. Hakika Baharu yana matuƙar son ƙanwarsa, kamar ransa ko kaɗan baya son ganin ta cikin damuwa. Sonsa gare ta ya wuce misali. A falo gaba ɗaya Salma ta dame su da tsalle-tsalle. Hajiya Aisha ta yi bala'in kuluwa, ta janyo ta ta kama mata kunne. Salma ta saki ‘yar ƙara, ta shiga yi mata faɗa har tana rankwashinta. Ta hankaɗa ta ta faɗa akan kujera tana kuka. Ran Baharu ya yi masifar ɓaci, ya kalli ummarsu da idanuwansa jazir, ya lura huce haushinsa take sanyi akan Salma. Duk lokacin da ya bata haushi, takan huce ne akan Salma. Miƙewa ya yi fu ya yi waje yana faman kumbure-kumbure. Ɗan uwa, ya na ganka haka? Baharu ya yi yaƙi, babu komai. Ina ruwan miskili? Baharu ba dai zurfin ciki ba. Nura ya ce, ya za ka ce ba komai? Bacin ga fuskar kanan ta nuna. Ɗan uwa, na ce maka babu komai. Salma ta fito ta nufo inda suke zaune tana ɗingisa ƙafa. Tausayinta ya yi bala'in kama shi har idanuwansa suka ciko da ƙwalla. Ya lamshe ido yana ƙoƙarin maida ƙwallarsa. Ya kalli Nura, ya lura shi ma ita yake kallo. Ya sauke ajiyar zuciya. Kai ma ita kake kallo ko? Hakika ƙanwata ba ta da makusa. Na yi mata karan tsaye a rayuwarta, na mata illa, na cuci rayuwarta. In har Allah ya raya ta, ban san irin kallon da za ta dinga yi min ba a matsayina na wanda ya nakasa ta. Ɗan uwa, me kake cewa? Ya share ƙwallon da ya riga ya zubo masa a dakalin fuskarsa. Na taso da fitina, zan iya cewa duk layin nan babu yaro mara ji irina. Na kasance mai ƙiriniya, gani da taurin kai wanda in ka kalle ni ba za ka yi tunanin haka ba. Kasancewa ta magana ma ba fiye damuna ta yi ba, sai dai in na shuka wata barnan sai ka yi kamar ka harbe ni. A kullum sai sama da mutum 10 sun kawo wa ummata ƙarata, kai har waɗanda suka girme ni. Ni ban bar su ba, har 'yan makarantarmu na yi min laƙabi da slow poison ko macizin sarika noƙe. Wata rana da la'asar, Abba ya dawo daga kasuwa, ya shiga gida. Wuf na fito, na leƙa motar, ki na gani a makale a jikin motar. Daɗi ya kama ni, yau zan koyi tuƙi, tunda Abba ya ƙi koya min. Na koma na sake leƙawa na tabbatar ba mai gani na, mai gadi kuma ya yi nisan kiwo. Na dawo na shiga motar na murɗa ki. Mota ta tashi yadda na ga yana yi in muka shiga motar. Haka na shiga yi kawai sai na ga motar na tafiya. Na ƙyalƙyale da dariya, na daki sitiyarin motar ina murna. Salma na hango a gabana cikin ƙaraji na shiga karanta mata matsa babu wayo sai ƙara shigowa take tana faɗin za ta shiga ita ma. Na shiga kicikicin tsaida motar, abin ya gagara. Kawai ban san kuma abin da ya faru ba sai na ji ihunta. Ashe taka mata ƙafa na yi, wannan shine ƙarshen duk wata fitina tawa. Ƙarasowarta ne ya katse musu hirar tasu. Ya riƙo hannunta, Salma kin fito? Ta kalle shi, yaya, kuka kake yi? Ya ƙirƙiro murmushi, Salma ba kuka nake yi ba, ƙwaro ne ya faɗa min ido. To buɗe in bushe maka, ai ɗan uwa ya ciro min. Ba gashi har na buɗe idon ba? Alhaji Abubakar ya fito riƙe da makullin mota a hannu, ya kalle su, ya yi murmushi yana jin daɗin yadda suka ja Nura jikinsu. Uwata, hira ake yi ne? To maza ku tashi, mu je ku raka ni unguwa. Wani store suka nufa, ya yi ta loda musu kaya, tun daga kan kayan sawa har takalma da kayan zaƙi. Sai da ya loda musu duk abin da ya ɗaukar wa Baharu, sai ya ɗaukar wa Nura irinsa. Takalma kawai sai da ya siya musu ƙafa bakwai bakwai masu kyan gaske. A gaban Hajiya Aisha suka zube kayan tana dubawa haɗi da yabawa. Shi ko miskilin tuni ya daɗe da shigewa ciki. Wannan halayya nashi na ciwa Hajiya Aisha rai. Duk motsin da Nura yi, hankalin Hajiya Aisha na kai, da alamu har yanzu hankalinta ya kasa kwanciya. Bayan ta gama ganin kayan, ta miƙe ta koma ɗakinta.
Alhaji Abubakar ya ruɗa mata baya, ya zauna a gefen gado, ya zuba mata ido yana nazari a kanta. Ya sauke ajiyar zuciya. Ashe duk alkawarin da kika ɗaukar min akan riƙe Nura bai kai zuci ba? Ta yi shiru, ya ƙara maimaita tambayar. Alhaji, ko kaɗan ba haka ba ne, ka san sai a hankali zan saba da shi. Shikenan, ni zan tattara na maida shi garinsu, tunda har abada ba na son ɗaura miki ko na tirsasa miki abin da ranki baya so. Tunda kin fi son rayuwa da yaranki kaɗai, shikenan. Ta fahimci ran shi ya ɓaci, ta ce, Alhaji, ka yi haƙuri, ba haka ba ne. Ai ko me ka kawo gidan nan dole na karrama maka shi a matsayinka na mai gidan. Sai dai ni tsoro nake ji, ina tsoron rayuwa. Sau nawa ina ce miki ki sa alkhairi a zuciyarki? Yaron nan ƙarami ne, mu ne za mu ɗora shi akan duk tarbiyyar da muke so, tunda har yanzu yaro ne. In ya gyara daga mu ne, in ma ya ɓaci daga mu ne. Don haka ina ƙara roƙonki ki riƙe shi domin Allah, ki daina sa komai a cikin ranki, ki ƙara yi min alƙawari. Ta sake nanata alƙawarinta, ta ƙudurce a ranta za ta riƙe shi don Allah, za ta ja shi a jiki, tunda ta lura shi kansa yaron yana ɗari-ɗari da ita, ya fuskanci yadda take yakice shi. A hankali Nura ya dinga shigarwa Hajiya Aisha rai, har take jin ashe da ta so ta yi ganganci. Hakika Nura yaro ne shi mai saurin shiga rai, kasancewar shi mai son jama'a, ba shi da ƙyaliya irin ta Baharu. Hakan ne ya sa tunda Nura ya dawo gidan, Baharu ya ɗan huta da damun Salma da yake ita ma ba dama gun magana. A shimfiɗa ma labarin da Nura ke nunawa ko kansa Baharu bai yin shi. Mutumin da tun yana ƙaraminsa ba a san inda ya sa gaba ba. Wani fannin da biyu take nuna wa Nura ƙauna saboda kawai ta baiwa Baharu haushi. Shi ko gezau, asali ma hakan daɗi ya yi masa saboda yana ƙaunar Nura fiye da tunaninta. Amma a haƙiƙanin gaskiya Hajiya Aisha na matuƙar ƙaunar Baharu, duk da yana ɗan fari. Tana son ya saki jiki da ita, sai dai bata samu hakan ba. Salma ce dai take fama da ita, bakinta tamkar zai yi tsini a kanta, don wani zubin har sai ta bige ta tukunna ta samu barci. In ko aka ce Lahadi ce, har wani nishaɗi take ji saboda abbanta mai biye mata yana gida, abinci ko a ranar a baki zai bata. Haka za su saka ta a tsakiya shi da Nura, kowannensu riƙe da cokali, yana son ta fara cin nasa. Ta rasa nawa za ta fara karɓa. Da yake yarinya ce mai wayo, in ta ga haka sai ta miƙe a guje tana yi musu dariya. Abbansu na daga gefe yana yi musu dariya. Ƙarshe sai nashi take ci. Baharu da Nura sun zamo kamar 'yan biyu ta wani fannin, har sun so su ɗanye kama, sai dai shi Baharu ba fari ba ne, wankan tarwaɗa ne. Da gani nan gaba za a yi ingarman namiji jarumi. Dogo ne shi, yana da ɗan ƙwari da faɗi tun yana ƙaraminsa. Ko ina nasa cike yake da gargasa, gashin kansa mai kyau irin na Fulani. Yana da manyan idanuwa masu ɗauke da dogayen gashin ido. Babu abin da ke ƙara masa kyau irin dimple ɗinsa in yana dariya. Kumatunsa yakan lotsa ko da yana magana ne. Yanayinsa akwai kyan natsuwa. Baharu kenan, komai nasa mai kyau ne. Shi Nura fari ne tas, sai dai ba shi da ƙiba, yana da idanuwa matsakaita, su ba ƙanana ba kuma ba manya ba. Hancinsa ma mai kyau, yana da ɗan faffaɗan baki, saɓanin Baharu wanda shi bakinsa ƙarami ne masu ɗauke da jan leɓe. Gashin kan Nura ba su da maraba da na Baharu, shi ma dai ba baya ba ne wurin kyau. Ita Salma ba a magana gun kyau, gaba ɗaya abbanta ta ɗauko, fara ce ita ma tas, ‘yar siririya. Sirantakanta ne ya taimaka gun ƙin bayyanar da cikar halittarta. Ba mu sani ba don ko nan gaba komai nata zai iya cika. To wannan kenan. To sai kun biyo mu idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban wannan labarin. A madadin shugaban shirin Kumsat Muhammad Hassan, ni da na gabatar Nafisa Yusuf Adamu ke cewa mu zama lafiya.